Ba halittan da Allah ya yaba har yana ma kanshi kirari da kanshi irin halittan ɗan adam. Ya halicci dabba na ruwa da na tudu, mai kafa biyu, mai kafa huɗu, duk Allah ya halicce su. Amma ba wanda Allah ya yaba da kanshi ya ga irin ƙira da tsayuwa da Allah ya yi ma halittan shi sai ɗan adam. Wala qad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mu ne kawai Allah ya ce, har ma Allah yana rantsewa kamar ana jayayya da Allah, ya ce wala qad khalaqnal insana, wallahi mun halicci ɗan adam fi ahsani taqwimin, a mafi daidaicin daidaituwa. Ba halittan Allah da zaka gan shi ya daidaitu a halitta ya baka sha'awa irin ɗan adam, ba kuma dan komai ba saboda Annabi Muhammadu. Da Allah ya yi annabi a cikin dabbobi, da dabbobi sun fi mu daraja, amma bai yi ba. Da ya yi su a cikin duwatsu, da sun fi mu, amma bai yi ba. Sai yi mutum a cikin wanda yake so ya ɗaukaka mutum saboda shi, shine Annabi Muhammadu. Kowane halitta da irin halittan da Allah ya yi mashi, amma ba halittan Allah da zaka kalla ya baka sha'awa irin halittan mutum. Mutum Allah ya mutunta shi, Allah ya suturta shi, Allah ya ɗaukaka shi. Shi yasa idan mutum ya ɓata ma Allah rai, sai ka ji Allah ya ce sharrul bariyati. In kuma ya kyautata, sai ka ji Allah ya ce khairul bariyati. Duk sharri ya ƙare in dai kana neman sharri a halittan Allah, ɗan adam. In kana neman alheri a halittan Allah, ɗan adam. Ula'ika hum sharrul bariyati, ula'ika hum khairul bariyati. To mun gode ma Allah da ya yi mu ɗan adam a cikin halittan da ya yi, zaɓin da wanda ba dan zaɓin shi ba da zaɓi ba ta zaɓu ba, shine Annabi Muhammadu. Allah ya zaɓi annabi a cikin halitta, ya kuma zaɓa ma Annabi Muhammadu duk abubuwan da baka zato. Allah ya zaɓi Annabi Muhammadu a ciki. Addini Allah ya zaɓan mashi, ba addinin da ta kai addininsa. Gari Allah ya zaɓan mashi gari, ba garin da ya kai garin Annabi Muhammadu. Iyaye Allah ya zaɓa mashi iyaye, ba iyayen da suka kai Annabi Muhammadu.